Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da bidiyo da na sake jiya na maganan Abbas Haruna da MS Brigadier General MS Adamu kan issue ɗinsu da ke gaban tribunal na military, that is court martial. So yau zan ci gaba da bayani based on research ɗin da na je na yi da kuma information ɗin da na samu. A jiya mun ɗan ba da background na abin da muka ji daga side ɗin ita matar shi victim ɗin, Abbas Haruna. A yau na yi karance-karance kan response ɗin shi MS Brigadier General MS Adamu da ya yi da wata serving general, kuma na ƙara karanta bayanin da shi shugaban hafsan sojojin Najeriya ya yi, General Christopher Musa, da kuma directive ɗin da minista ya bada, Dr. Bello Matawalle, former governor Zamfara State, wanda shine minista na state na defense, ya ce a bincika. So duk a kansu zan yi magana, da kuma a kwamiti na Navy da suka fitar, suka ce su ma za su bincike kan wannan abu. To aikin dai, aikin soja aiki ne mai kyau yadda muka sani, aiki ne na zarata, na matasa, wanda kuma aiki ne na kare ƙasa da kawo mata martaba. So ba za mu yi discouraging ɗin mutane kada su yi aikin soja ba saboda abin da ya faru da Abbas Haruna, duk da muna jajantawa, muna jajantawa, muna alhini da irin abin da ya faru. Gaskiya abin da nake dubawa shine na ji daɗi da na ga kwamitin majalisa na Navy za su shiga ciki, za su yi bincike, saboda su they are neutral, su ba uniform ba ne, su suna representing ɗin al'umma ne. So muna da tabbacin cewa idan suka shiga za su fitar da sakamako wanda muke ganin za a yi adalci. Na ji daɗi da na ga Honorable Yusuf Gagdi ya yi magana yau kuma ya tabbatar da cewa za su shiga su bincike. So muna ba shi support, mu 'yan Najeriya muna ba mu wannan kwamiti ɗin support na cewa ya yi aikin shi based on adalci, shine Allah zai taimake shi kuma ya taimaki ƙasar namu gaba ɗaya. Adalci shine ke kawo ci gaba, saboda ko da wannan bawan Allah ma a ce yayi, ai akwai abin da Bature ke cewa, akwai abin da ake cewa justice delay, justice denied. Na ji report ɗin da shi MS Adamu yake communicating da ita wannan general ɗin da ta publishing kan cewa ga yayi attempting mutiny suke cajin shi, amma da ƙarshe ya attempting ne ma ya harbe shi. To sai aka kai shi court martial, ya ƙi magana. So the fact that ya ƙi magana, sai a detaining ɗin shi for 6 years. Sai kai proving ɗin case ɗinka beyond reasonable doubt. In kai proving ɗin case ɗinka beyond reasonable doubt, sai a yanke mishi hukunci. Yana da right ne ya appeal, ya tafi court of appeal har case ɗin ta je Supreme Court misali. To amma ba wai a je yanda suka faɗa ɗin a je a aje shi a banza da shi. Ai an mishi deny ɗin justice, a aje shi for 6 years, an yi deny ɗin justice. Kuma justice delay is justice denied. In na yi laifi misali yanzu na shekara, na hukunci da ya kamata a mun shekara 1, sai aka je aka ajiye ni shekara 5 ko shekara 6 ko shekara 10, ai an mun deny ɗin justice. Saboda haka shi kan shi minista muna da tabbaci, saboda shi ba soja ba ne, shi farin hula ne, shi kuma ɗan siyasa ne. Shi ma ya kafa kwamiti ɗin da za su yi adalci, su yi bincike. Mu abin da muke gudu, muke tsoro shine yanzu a sa kwamiti na sojoji, tunda an ce sojoji ne za su yi, manyan sojoji ne za a sa su yi. Ko muna da tendency, muna ganin cewa akwai tendency na cewa za su iya ba mu ɗan uwansu baki. Abin da muke tunani su bada ansa ba shi za su bada ba. So amma idan aka sa independent mutane, wanda mutanen nan ba jami'an tsaro ba ne, amma su yi bincike na wannan halin, ai yanzu ana za a yi bincike ne na shin abin da ya yi din da ake tuhuman shi. Muna da yaƙini na cewa idan aka sa mutanen da they are independent, to za su fito mana da result ɗin da muke bukata. In bawan Allah nan ya yi laifi ne, to menene doka ya faɗa kan laifin da ya yi, wani hukunci ne kamata a mishi? To amma ka amanta ɗaure shi da aka yi abun nan ɗin shi na 6 years, shin is it proportional Is it proportional to the punishment? Ya yi daidai da punishment ɗin hukuncin laifin shi? Abin da nake nufi da nan shine, idan ya yi laifi, an kama shi da laifi na cewa ya yi kaza, sai a kama shi da laifi cewa ya yi, to me doka ya faɗa kan laifin? Shin laifin ya kai a kulle shi na shekara 6, ko shekara 2 ne, ko shekara 3 ne, ko shekara 4 ne, ko shekara 6 ne misali? Idan kuma bai laifi ba, to kulle shin da aka yi, menene yanzu matakin kulle shin? So akan wannan ne yanzu nake kiran shi Honorable Yusuf Gagdi da shi Minista Bello Matawalle da shi Christopher Musa, General Christopher Musa, shugaban hafsoshin Najeriya, da su yi adalci. Adalci ita ce take kawo nasara a ko'ina. Idan muka duba ga duk abubuwan nan da muke fama da shi a ƙasar nan, na insecurity, na kaza, na kaza, na kaza, dukka da rashin zaman lafiya da kaza, da tsadar rayuwa da kaza, duk zaka zo ka duba ne za ka ga ya faɗo ne kan rashin adalci, rashin justice. In akwai justice, duka wannan abubuwan ba zai faru ba. Kai mai kuɗin, kana bada justice, zaka ji daɗin dukiyanka, Allah zai kare ma dukiyanka, mutanen da kake tare da su za su kare maka ma dukiyanka. Kai shugaba, in kana ba ma followers ɗinka adalci, kana musu justice, za ka ga su ɗin ba za su taɓa so wani abu ya faru da kai ba. Su za su kare ka, za su yi ta zaɓen ka, sai in ka ce ba ka yi. So a wannan yanayi muna roƙon gwamnati, tunda mun ga cewa mun yi kira ko mun ga sun ansa, mun kira malamai, malamai sun fito sun yi magana, sun yi condemning din wannan abin da aka yi. Ita ma gwamnati ta fito ta nuna cewa za ta ɗauki mataki, ta ma fara ɗaukar mataki tunda ta fara bincike. Muna mata godiya, kuma muna janyo hankalinta, don Allah don Annabi ta yi adalci gurin fito mana da sakamakon wannan abu, don ya zama izina ga mutane gaba, don kada ya zamanto mutane da suke son su shiga wannan aiki na kare ƙasa su zama ya zama musu, su zama irin da discourage, su zama discourage kan yanayin aikin. Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba a Najeriya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da bidiyo da na sake jiya na maganan Abbas Haruna da MS Brigadier General MS Adamu kan issue ɗinsu da ke gaban tribunal na military, that is court martial. So yau zan ci gaba da bayani based on research ɗin da na je na yi da kuma information ɗin da na samu. A jiya mun ɗan ba da background na abin da muka ji daga side ɗin ita matar shi victim ɗin, Abbas Haruna. A yau na yi karance-karance.